Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Tsaffin mayaƙan Boko Haram 50 sun mika wuya ga hukumomi a Kamaru. A jamhuriyar Nijar ma ɗaruruwan masu da'awar jihadi sun mika makamansu a jihar Tilaberi mai iyaka da Mali da Burkina Faso. Madagascar ta ce ta daƙile wani yunkuri na hallaka shugaban ƙasar, an kuma kama mutane da dama. Kamar ta soma wani shirin yin allurar rigakafin cutar corona na tafi da gidanka. Tsaffin mayaƙan Boko Haram 50 sun mika wuya ga hukumomi a garin Mora na lardin Arewa mai nisa a Kamaru. Wannan na nufin a watanni biyun da suka wuce akalla tsaffin mayaƙan Boko Haram 183 ne suka ajiye makamansu a Kamarun. Yadda mayaƙan ke saranda a Kamarun dai na zuwa ne bayan mutuwar jagoran ƙungiyar Abubakar Shekau, wanda rahotanni ke cewa ya kashe kansa sakamakon rashin jituwa da wani ɓangare na masu tada kaira bayan. To can kuma a jamhuriyar Nijar, ɗaruruwan masu da'awar jihadin ne suka mika makamansu a jihar Tilaberi. Hakan ya biyo bayan wani tsarin da gwamnatin ƙasar ta bullo da shi na gudanar da ayyukan wayar da kan mazauna yankin da kuma matakan da sojin ƙasar suka ɗauka na kakkaɓe ƙungiyoyin masu da'awar jihadi a wannan yanki. Abdulrahman Alkasim wani mai nazari ne kan al'amuran tsaro a Nijar ɗin, ya kuma yi mana ƙarin bayani game da fa'idar miƙa makaman da kuma abin da hakan ke nufi.
To, na daidai abin da kamata a sani, mahimmancin miƙa wuyan da suka yi zai kawo kwanciyar hankali ko ƙarin kwanciyar hankali cikin yankin, tunda yanki ne wanda ana fama da matsalar tsaro. Abin da yake nihi abubuwa ne daban-daban. Na ɗaya, ko matakan da aka ɗauka na soji na harin da ake kai musu, hallaka wasu daga cikin manya-manyan mutanensu, yana yiwa ya razanar da su. Zai yi kuma sun gano da halin bautar da 'yan wata ƙasa suka sa su da sunan wani addini, wanda shi addinin kanshi na musulunci ya dogara ne akan la ikraha fi dini, babu cilastawa bisa abin da ya shahi addini. A ce dole mutum sai ya yi, balle ma maganar ƙasa wadda ke ƙasa ce ta musulmi, aka ce dole kai sai ka zo ka kawo musu hari saboda ra'ayinka ya bambanta da nasu. Yana yiwa sun fahimci haka, don shi yasa suka dawo suka maika wuya, kuma sun fahimci babu wata nasara cikin halin da suke ciki. Me ya kamata a musu? Abu na ɗaya dai, al'ummomi wanda suke dangin su ne, 'yan uwansu ne wanda suka dawo cikin su, su karɓe su da hannu biyu kuma su yahe musu. Daga cikin su in akwai waɗanda suke cikin girgam wanda ake nema da wasu manyan laifuka suka zo, wannan dole a kama su a yi musu shari'a, in ma daga baya za a cewa an yahe musu. Amma baya yiwuwa a ce wanda ake nema daga cikin su an kama su da laifi na kashe mutane ko farar hula ko soji ko ayyuka irin haka na ta'addanci wanda ana neman su, ga su sun zo, a ce kuma ba za a kama su ba a yi musu shari'a. Sai dai ana yi musu shari'a don ta zama izina, amma daga baya in an ga dama ana iya a yahe musu.
Madagascar ta ce ta daƙile yunkurin hallaka shugaba Andry Rajoelina. Hukumomi sun ce an kama mutum shida a wannan makon da suka hada da wani ɗan ƙasar waje a wani ɓangare na bincike. Ga rahoton Amina Abdulkadir.
Har yanzu tarihin mummunan rikicin siyasa bai rabu da ƙasar Madagascar ba. Gwamnati ta ce ta bankaɗo wani yunkurin neman kashe shugaba Andry Rajoelina a lokacin wani taron manema labarai jiya da dare. Antony Janar ɗin ƙasar ya yi magana akan shirin neman kawar da manyan jami'ai daban-daban, ciki har da shugaban ƙasa. An kama mutane shidda bayan an kwashe watanni ana bincike, in ji hukumomi. Waɗanda ake zargin sun haɗa da 'yan Madagascar uku da wani ɗan ƙasar wajen da kawo yanzu ba a bayyana ba, da kuma wasu mutane biyu masu fasfon Madagascar ɗin da Faransa, waɗanda da alama jami'an soja ne da suka yi ritaya. Mai shigar da ƙarar bai yi wasu bayanai ba akan maƙarƙashin da ake zargin an ƙulla, bai faɗi ko an yi nisa a shirin da ko kuma lokacin aiwatar da shi ba. Yayin bukukuwan samun 'yancin kai ran 26 ga watan Yuni, gwamnati ta sanar cewa ta sake daƙile wani yunkurin kisan gilla a wannan karon akan sakataren ƙasa mai kula da 'yan sanda, Janar Richard Ravalomanana, na hannun damar shugaba Rajoelina. To amma ba wannan ne karon farko da aka yi ƙoƙarin haddasa rudani a ƙasar ba.
Shi kansa shugaba Rajoelina ya hau mulki ne a watan Maris ɗin shekara ta 2009 sakamakon juyin mulkin da ya kawar da shugaba Marc Ravalomanana. Daga baya ya lashe zaɓen shekara ta 2018. Tun lokacin ne kuma yake ta shan suka akan abin da wasu suka kira salon mulkinsa na kama karya a tsibirin. Wannan rikicin siyasar na faruwa ne baya ga matsalolin lafiya da rashin abincin da tuni ƙasar ke fama da su. Madagascar na cikin tsatsauran kulle tun bayan ɓullar annobar corona a ƙasar. Mummunan fari kuma ya yi wa mazauna kudancin tsibirin barazana waɗanda ke fuskantar bala'in yunwa yanzu haka.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Jami'ai a Benin sun yi wa jagoran 'yan awaren Yarbawa na Najeriya Sunday Igboho tambayoyi yayin da yake jiran yiwuwar ta sakiyarsa zuwa Najeriya. An gudanar da zanga-zanga a cikin Najeriya da ma a nan London bayan tsare Igboho da matarsa a Kwatano ranar Litinin. Rahotanni sun ce Benin ta ki amincewa da buƙatar na Najeriya na gaggauta ta sakiyarsa. Dubban jama'a ne suka tari yau a babban birnin Ethiopia na Addis Ababa domin nuna wa gwamnati goyon baya a yaƙin da take da 'yan tawayen Tigray arewacin ƙasar. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da mummunan faɗan da ake gwabzawa a yankin Afar na ya janyo tserewar dubban mutane daga gidajensu. Wani babban kwamandan 'yan tawaye ya ce dakarun Tigray sun sami babban nasara a yankin na Afar. Ƙungiyar Tarayyar Afirka za ta raba allurar rigakafin corona na Johnson Johnson guda miliyan 6 ga ƙasashen Afirka 27 a mako mai zuwa. Hakan na zuwa ne kuma yayin da ƙasar Kamaru ta soma shirin yin allurar rigakafin cutar corona na tafi da gidanka domin ƙarfafa gwiwar mutane su yi allurar. Ga rahoton Aishatu Musa.
Dubban masu rigakafin corona na zuwa birane a faɗin Kamaru don yi wa mutane allurai.
A lokacin da na ga ma'aikatan na tafi da gidanka, na fahimci cewa lallai barazanar corona gaskiya ce, kuma babba ce. Ba zan yi muku ƙarya ba. Ina jira ne in ga mutanen farko da za su yarda a yi musu, in ga yadda za su ji bayan rigakafin. To amma ban ga wani ya mutu ba, ko kuma wani mugun abu ya faru bayan allurar ba. Don haka ne na yanke shawarar yin rigakafin a karon farko.
Kamfen ɗin rigakafin da aka ƙaddamar a watan Afrilu bai yi nasara ba sosai. Allura ɗaya cikin shidda ce kawai ta samu karɓuwa. Su ma ma'aikatan tahi da gidanka na fuskantar ƙalubale wajen shawo kan jama'a su zo a yi musu allurar. Mutane kuma na ɗari-ɗari game da irin rigakafin da gwamnati ke bayarwa. Allurai 600,000 da ta samu a watan Afrilu sun zo ne daga shirin ƙasashe na COVAX da kuma China.
Idan 'yan Kamaru suka ƙirƙiro da rigakafi, wanda kuma gwamnati ta amince da shi 100%, jama'a za su je a yi masu. Ni ma zan je a yi man. Na fi yarda da abin da ƙasata ta samar a maimakon abin da ya zo daga waje.
Baya ga sandan da jama'a ke yi game da rigakafin, a kan titunan Yawunde mutane 'yan kalilan ne ke sa takunkumi ko kuma ba da tazara kamar yadda gwamnati ta shawarta. Gwamnatin na kuma dogara da taimakon shugabannin al'umma irin su St. Merlin Yudom. Yana goyon bayan kamfen ɗin tahi da gidan naka, to amma kuma yana kiran a ƙara nuna gaskiya bayan an yi amanna cewa miliyoyin dalolin yaƙi da COVID sun yi ɓatan dabo.
Les Camerounais sont restés sceptiques parce que
'Yan Kamaru na da shakku saboda shugabanninsu ba su yi dukkan abin da ya dace ba tun farko, kuma rahoton cewa kuɗaɗe sun ɓata ya ƙara cusawa jama'a zargin cewa babu cutar kuma ba ta da muni.
Un scepticisme qui s'est d'ailleurs conforté ces derniers temps.
Gwamnati ta sha alwashin cewa bincike game da kuɗaɗen da suka ɓatan zai gano gaskiya. To amma ko wannan zai kwantar da hankulan 'yan Kamarun?
Galibin imanin da jama'a suka yi da manufofin gwamnati ya kuma ta'allaka ne da yardar da suka yi da mulki. Ba ni da alƙaluman da zan duba in ga ko wannan ya yi tasiri. To amma tun ma kafin waɗannan zarge-zargen akwai ɗan nuna rashin yarda da rigakafin.
A halin da ake ciki, gwamnati na jiran a kawo mata allurar rigakafin miliyan 5 na Johnson Johnson da fatan 'yan Kamarun za su yarda su je a yi musu.
To madalla, za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Jin yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.